Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu kawo muku batutuwa dangane da al'amari akan kofin zakarin nahiyar Turai na wannan shekara. Tabbas ba za mu iya cewa fa wannan kofi ba ya kasance mai zafi na wannan shekara. Duba da yanayin fomin ɗin da ƙungiyoyi suke, kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da sauransu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ba a bata a baya ba. Sakamakon akwai possibility ƙungiyar za ta iya zuwa matakin na takwas, wanda za a iya cewa za ta karkare a ƙungiyoyi guda takwas wanda za su iya fita round of 16. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana cikin wani hali. Akwai batu dangane da wannan al'amari. Ba nan mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu kawo muku batutuwa da suka shafi ɓangaren cinikayyar 'yan wasa. Tabbas akwai 'yan batutuwa da za mu tattauna. Bayan nan mai sauraron mu, bayan wannan batu muka tattauna, za mu kawo muku 'yan al'amura da suke faruwa ƙungiyoyi. Amma kafin nan mai sauraron mu, abin da muke so da ku kawai shine ku daure ku gyara zama domin jin ƙarashin wannan labarai namu ne da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima wannan tasha mai sauraro, muna fatan zaka daure kai mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne ga dangadan zamu fara daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin jin wainar da ake toyawa. Kamar da rahotanni suka bayyana, mai sauran mu, za mu iya cewa yanzu fa ana nan ana turka-turkar cinikin ɗan wasa Garnacho zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Wai shin ina wannan ɗan wasa zai je? Da farko dai mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta riga da ta fidda farashin wannan ɗan wasa. A inda ta bayyana cewa tabbas tana buƙatar kuɗaɗe sama da euro miliyan 60 ko kuma 50. Wanda ta tabbata za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su ne kan gaba domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Amma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi shiga wuri domin fara taya wannan ɗan wasa. A inda ta miƙa tayin euro miliyan 50 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa a'a. Hasali ma a yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta fita da fitatta, ta bayyana cewa ta fita daga cikin wannan ciniki. Bana mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta fara shirye-shiryen neman ɗan wasa Karim Adeyemi, matashin ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Najeriya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mai sauran mu, za mu iya cewa ta wani fannin fa shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, bayan ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙi karɓar tayinsa, bi ma'ana Laurentiis, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, president ɗinsu, ya bayyana cewa wai shin wannan ɗan wasa ma ana tunanin wai zai iya cin ƙwallo guda 20 ne? Tabbas za mu iya cewa fa akwai babban batu. Farko ku kuka nuna kuna so, kun taya an hana, kuma kun zo kuna habaici. To Allah dai ya kyauta. Bayan nan mai sauran mu, a nan fannin za mu iya cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea fa alamu sun nuna fa saura ƙiris fa ta mallaki ɗan wasa Garnacho, sakamakon an fara tattaunawa ana tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea a shirye take domin ta miƙa kuɗaɗe. Akwai yiwuwar kuma tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea za ta ba da abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United take buƙata. Sakamakon za mu iya cewa fa proposal ya kusa tabbata ga Nacho zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa ɗan wasa Marcus Rashford da Antony ba za su samu damar kasancewa a banci ba. Dalili ko shine, mai sauran mu, tabbas waɗannan 'yan wasa guda biyu, ɗaya an riga da an gama batun ya tafi aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, duk da har yanzu bai tsunduma a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ba. Shi kuma ɗayan zamu iya cewa fa yanzu fa a kasuwa yake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund da Barcelona suna nan suna kokawar batun ɗaukar wannan ɗan wasa. Tabbas shine babban dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bata fito da su a banci ba. Dan wasa Onana, alamu sun nuna fa Ruben Amorim ya gano Onana fa baraka ce. A inda tun kafin a fara wannan wasa ya bayyana cewa tabbas Onana baya ɗaya daga cikin jadawalin ɗan wasan da zai kama mata raka. A inda Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas Bayindir shine zai kama masa wannan sanyi. A nan fannin kuma mai sauran mu, za ku ji cewa ɗan wasa De Ligt ya ce akwai fureja fureja da ya ɗiba a ƙungiyoyin da ya yawo, kama Juventus, Ajax, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma bai taɓa samun fureja ba irin ta Manchester United. Ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fureja ta fa daban ce. Gaskiya mai sauran mu, za mu iya cewa fa a wannan shiri na fa mun daɗe a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester. Bayan wannan batu mai sauran mu, bari mu garzaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas za mu iya cewa akwai abubuwa guda biyu da suke faruwa. Batu na farko mai sauran mu, ta tabbata cewa kowa ya sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal babban hozidar ɗinta, washin ta ya za a ta nemi striker?
Shine babban matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A inda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta ƙwallafa rai domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, ma'ana ɗan wasa Benjamin Sesko, wanda tabbas za mu iya cewa ana nan ana ta nuku-nuku, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta yadda. Daga farko za mu iya cewa, ko kuma ce daga baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kamar ta ɗan yunƙura domin fara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan wannan ɗan wasa. Wanda za mu iya cewa babban ummul abaisin ɗin da yake hana wannan batu shine manajan wannan ɗan wasa, bi ma'ana dillalin wannan ɗan wasa. A inda ɗazu-ɗazu nan muka samu labari daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ya bayyana cewa tabbas manajan wannan ɗan wasa ya bayyana cewa Benjamin Sesko zai ci gaba da sa riga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, ma'ana zai ci gaba da zama a wannan ƙungiya. Wannan tabbas alamu sun nuna cewa wannan magana ma babu ita. Wannan kuma mai sauraro, za ku ji cewa wannan hoto da kuke gani hoton ɗan wasan ƙungiyar ne, bi ma'ana ɗan wasa Gabriel Jesus da ya samu tsautsayin tafiya ACL. A inda yanzu haka an bayyana cewa ɗan wasan ya fara tattakawa. Nan ba da jima ba ana yi masa fatan samun sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To mai sauran mu, bari mu dangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Kamar da rahotanni suka bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata Ronald Araujo an sami yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kwantiragi ya sawu, kwantiragi ya sawu, alƙawari ya ɗauru, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yarda, ɗan wasa Araujo ya yarda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka baki hakkunne, murna har ciki. Ta tabbata cewa kamar yadda aka ɗau dambarwa a yanzu haka dai Ronald Araujo ya amince, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta amince, an samu yarjejeniyar rattaba sabon kwantiragin na tsawon shekara 6. Wadda ta tabbata cewa Ronald Araujo zai zauna a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa kakar 2031. Kamar yadda rahoto ya bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an ɗebi dambarwa kafin wannan al'amari ya tabbata. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, mai sauraron mu, a inda rahoto ya bayyana signing ɗin kwantiragi da ɗaura aure, Ronald Araujo ya samu nasarar angwancewa a ranar da ya signing ɗin kwantiraginsa. Tabbas za mu iya cewa fa dama fa ya tama lissafin haka.
Bayan wannan sansani, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wai shin ya ake ciki ne. Rahotanni sun bayyana daga One Football ta tabbata cewa ɗan wasa Vinicius Jr ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A inda manema labarai suka tambaye shi, a inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya mafi soyuwa a gare shi, duk da cewa manya-manyan ƙungiyoyi suna kawo masa hari daga Saudiya, amma hakan ya ci tura. A inda za ku ji cewa wannan ɗan wasa fa alamu sun nuna a kwanakin baya ƙungiyar daga jikin ƙungiyoyin Saudiya sun bayyana cewa tabbas suna buƙatar wannan ɗan wasa. A inda ya bayyana cewa shi fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce a gabansa.
A inda suke ganin kamar babbar dama ce wannan ɗan wasa ya samu, wannan babban tagomashi a ce ya ƙi karɓa. To ƙarshe dai za mu iya cewa ɗan wasa Vinicius Jr ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda jaridar One Football ta bayyana. Amma dai komai ka iya canja, ɗan wasa ba garanti gare shi ba. Bayan tabbas, mai sauraron mu, za ku ji cewa ɗan wasa Vinicius Jr a yanzu haka ya zarta ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi ma'ana Luis Suarez, a samun nasarar zira ƙwallo a kakar kofin zakarin nahiyar Turai. Wanda ta tabbata cewa ɗan wasa Vinicius Jr yana da ƙwallo guda 28, a inda ɗan wasa Luis Suarez ya samu nasarar zira ƙwallaye guda 27. Tabbata ɗan wasa Rodrigo, mai sauraron mu, a da ɗan wasa ya bayyana cewa tabbas ya ji cango-cango ana ta bayani akan cewa akwai takun saƙa tsakaninsa da Vinicius Jr da Kylian Mbappe. A inda ɗan wasan ya fito ya fidda martani dangane da wannan al'amari. A inda ya bayyana cewa tabbas babu wani abu tsakaninsa da waɗannan 'yan wasa. Bi ma'ana waɗannan 'yan wasa kamar 'yan uwansa ne. Tabbas akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da ɗan wasa Vinicius Jr da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. A nan fannin misalai za ku ji cewa tun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuburbuɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 5-2. Kama yanzu fa a wasa uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta jera ta samu nasarar zira ƙwallaye guda 14 rigis. Wanda alamu suke nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu fa haka ta hasala fa ta kai bango, kawai duk wanda ta kama kawai share shi take ta wuce. Ku duba wasan champion da ya faru, ku duba abin da ya faru. Tabbas za mu iya cewa fa babu imani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun bayar koya hankalin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata. Shin mai sauran mu, ya kuke ganin karawa ta uku za ta kasance tsakanin wannan ƙungiyoyi? Shin za ta yarda ta sake mata abin da ta yi mata ko kuwa? To mai sauran mu, Bayan wannan batu, bari mu dangana zuwa sansanin Champion League da muka bayyana muku a farkon shirin nan namu, za mu fayyace muku zare da abawa da kuma tattauna dangane da abubuwan da suke shirin faruwa da kuma wanda suka faru ma ta wannan fanni. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa fa Champions League ya bambanta da kowane lokaci. Duba da yanayin canje-canjen da aka yi masa. Tabbas za mu iya cewa yanzu Champions League ya koma kamar yanayin zubin yadda ake buga La Liga ko Premier League ne. Wannan na ɗaya, na biyu da na uku da na huɗu har zuwa na ƙarshe. Wanda tabbas a yanzu, mai sauraron mu, za mu iya cewa bambancin sa da kamar league akwai abu ɗaya. Akwai pot. Bi ma'ana idan kuna pot ɗaya da mutum, tabbas ba za ku haɗu ba, sai dai ko a round of 16 ko kuma quarter final ko kuma final. Kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Madrid, har a gama wannan wasa na group to ba su taɓa haɗuwa ba. Kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, har a gama wannan group ɗin to ba za su taɓa haɗuwa ba. Haka tsarin yake. Da aka zo aka haɗa wayannan abubuwa a pot, to sai aka watsa shi gaba ɗaya. Kowa ya san dai ba zai haɗu da wannan ba, shi kuma wannan kowa ya san zai haɗu da wannan. To tabbas a cikin wannan wasan da ake bugawa a yanzu haka, kowanne an jera tumatumai guda 36 kamar yadda kuke gani, daga na ɗaya har zuwa 36. To tabbas aka jera su gaba ɗaya, wannan shine za a iya cewa round of 30. Bayan jera wayannan tumatumai, sai aka ce ku je ku ci kanku. A inda aka lissafa su akan teburi, a inda za a iya cewa duk wanda ya ci daga na ɗaya zuwa na takwas, duk wanda ya samu nasarar tsaya daga na ɗaya zuwa na takwas, to tabbas ba makawa ya wuce, ya yi qualify ɗin round of 16. Fanni na biyu kuma, mai sauraron mu, daga na tara zuwa na 24, tabbas su ne 'yan wasan da za su buga knockout. Bi ma'ana a cikinsu za a ciro wasu, za a kori wasu, domin a ga shin wane ne shi ma zai yi qualifying ya fito round of 16. Bi ma'ana za a cire rabi daga cikinsu, bi ma'ana takwas za su fito su ma. Shin wai mai sauraron mu, wai shin ko ka san a cikin knockout ɗin nan a nan gurin za a buga Champions League? Tabbas idan baka sani ba ma, ka shirya fara sani. Tabbas a nan za a buga Champions League. Dalili kuwa shine PSG na ciki, Real Madrid na ciki, Dortmund na ciki, Juventus na ciki, Celtic na ciki, Sporting Lisbon na ciki, Monaco na ciki. Akwai yiwuwar idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ba ta yi ƙoƙari ba, ita ma ta faɗo. Bayan kuma tabbas ina da yaƙinin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sakamakon inda ta ci wasanta, za ta hauro cikin sahun wayannan 'yan wasa daga na tara zuwa na 24. Kun ga kenan ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shigo cikin wannan lissafi. Mai sauraron mu, tabbas ku gyara zama domin ba ku fara kallon Champions League ba. Wannan wasa home and away za a yi shi. Duk wanda aka cire ya fita, ya bar sahun Champions League, sai dai ya tara shekarar 2026. Wanda tabbas za mu iya cewa in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance a cikin wannan abun ma fa lissafin zai yi daidai. Bayern Munich, Dortmund duk suna ciki, ga Feyenoord da Monaco. Mai sauraron mu, tabbas kamar yadda na ga an tsara wannan abu, ta tabbata kamar yadda lissafi ya kasance, da na tara da na 10 tabbas za su iya haɗuwa da na 20 da kuma na 21. Da na 11 da na 12 za su iya haɗuwa da na 22 da na 23. Tabbas haka aka lissafa abin. Wataƙila fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta iya haɗuwa da Bayern Munich. Babu probability ɗaya daga cikinsu zai iya cire wani. PSG za ta iya haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babu mamaki ɗaya daga cikinsu zai iya cire wani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund za ta iya haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ba mamaki a samu kuskuren gida ɗaya ya cire wani. Benfica za ta iya haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Kai, komai zai iya faruwa a wannan lissafi. Ba mu san dai ya za ta kaya ba, amma fa batun an fara champion ma fa bai taso ba. To mai sauran mu, bayan wannan batu, kamar yadda aka bayyana cewa ta tabbata wayannan su ne jadawalin 'yan wasan da suka fi ƙoƙari a wannan sati da ya gabata. Ana za mu iya cewa ɗan wasa Alvarez da kuma Luuk de Jong, Vinicius Jr, sai kuma wannan ɗan wasan Sudakov, sai kuma João Neves. Sai ɗan wasa Raphinha da Rum da kuma ɗan wasa Gatti da Singo da kuma ɗan wasa Calabria. Sai kuma ɗan wasa wannan golan, ya ma sunan shi, wannan dai golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord ne. Wanda tabbas za mu iya cewa wayannan 'yan wasan guda 11 su ƙungiyar FIFA ta fitar akan batun cewa sun fi kowa ƙoƙari a champion ɗin da aka gabatar. Washin kuna ganin akwai gyara ko babu? Amma ta wani sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun bayyana cewa Vinicius Jr ya kamata ya fita a saka ɗan wasa Rodrigo, sakamakon ya fi shi ƙoƙari kamar yadda wasa ya gabata aka kalla. To amma wai shi mai sauraron mu, menene ra'ayinka dangane da wannan batu?
Shin kana ganin wannan al'amari da aka fitar na Best Players of the Week na Champions League ya yi daidai ko kuwa? Mu haɗe a comment section. To mai sauran mu, da haka da haka za mu iya cewa za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, mai sauraron, muna fatan zaka daure kai mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.